A jama'a, salamu alaikum. Sunana Malam Bello Ya'u, Ƙofar Nasarawa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ina ɗaya daga cikin wanda gwamnatin jihar Kano ta sa ya rabauta da wannan mota ta Kanawa Taxi Service. Kuma da a daidai sau nake tuƙawa. To ni kaina abin ya bani mamaki, katsam na ji ƙungiyata ta ce ta ba da sunana a cikin wanda zai tuƙa wannan motar, tunda dama ni direba ne. Can baya dama ni direba ne, daga baya babu motar, kuma na dawo a daidaita sahun. To kuma gashi Allah cikin hikimarsa, a gwamnatin jihar Kano ta shigo da wani tsari wanda muna ganin in Allah ya yarda, idan wannan tsarin ya ɗore, zai taimaki al'ummar jihar Kano, domin za a zo da tsari wanda zai zama ba zaune ake ta ci barkatai ba. Ni ɗin yanzu kafin a ban motar nan, sai da aka an san ni, an san iyayena, an san gidana, an san unguwata, da katin ɗan ƙasata, da komai, da shaida da komai. A yanzu haka ma nan na da ID card na ƙungiya wanda an tantance ni, duk inda na je na ɗauki mutane na je na kai su, an san ba a da matsala. Saboda haka kaga misali da ake cewa a daidai sau za a hana, za a hana, mu da ake gaya mana, a mu ba mu ɗauka haka ba ne. Mun ji daɗi domin mun kai wa gwamnatin ƙorafi cewa idan aka hana daidaita sahu, to me za a tanadan mana? To sai suka gaya mana cewa wannan tsari wallahi sun yi shi ne domin ci gaban jihar Kano da kuma gyara tsari na transport system wanda duk duniya ta ci gaba, kowa ya sani. To gaskiya a matsayina na ɗan jihar Kano, wato ina fata in ga an kawo tsarin da za a samu sanity a jihar Kano, za a sami yanayi mai kyau wanda wani ba zai musguna wa wani ba. Kuma sun tabbatar mana cewa a daidai sahun nan ba kawar da shi za a yi daga Kano ba, a'a, dole ne a samar da wani tsari wanda duk baƙo ya zo daga ko ina ne ya zo ya gani zai ce eh, gaskiya ne, akwai yanayi mai kyau, akwai tsari mai kyau.